Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni, Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ayyana ranar Talata a matsayin ranar hutu ga ma'aikatan ƙasar. 'Yan sanda sun kama wata makauniya da kawunan mutane, sannan aka kama wasu masu garkuwa da 'yan fashi da makami a jihar Akwa Ibom. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da kashe shugaban ƙungiyar Boko Haram tsagen ISWAP, wato Abu Mus'ab Albarnawi. Al'ummar jihar Zamfara na ci gaba da fargaba sanadin ci gaban ayyukan 'yan bindiga a wasu yankunan jihar. Ƙasar Saudiya ta ɗage takunkumin bayar da tazara a yayin gudanar da sallah a masallatan harami guda biyu. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Asabar, 9 ga watan Rabi'u Awwal shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan 10 shekara ta 2021 miladiya. Ga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ayyana ranar Talata a matsayin ranar hutu ga ma'aikata. A cikin wani saƙo da ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola ya fitar ranar Juma'a, ya ce gwamnatin ta bayar da hutun ne ga ma'aikata domin tunawa da ranar da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ranar Talata 19 ga watan Oktoba ita ta yi daidai da 12 ga watan Rabi'u Awwal hijira ta 1443. Gwamnatin ta taya dukkanin al'ummar musulmi murnar ranar Maulidi na shekara ta 1443 bayan hijira. Gwamnatin ta buƙaci al'umma da su yi amfani da lokacin wajen yi wa ƙasa da addu'a, musamman a wannan lokaci da ake ci gaba da fuskantar matsalar tsaro. Watan Rabi'u Awwal wata ne na uku cikin watannin kalandar Musulunci, kuma shine watan da aka haifi fiyayyen halitta annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yau aka gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyyar APC a matakin jihar Kano. Sai dai jam'iyyar ta kasu gida biyu yayin da wasu suka juya wa tsagen gwamnatin jihar baya. Gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya jagoranci zaɓen shugaban jam'iyyar wanda ya gudana a filin wasa na Sani Abacha da ke unguwar Kofar Mata a Kano. Yayin da 'ya'yan jam'iyyar tsagen tsohon gwamnan Kano kuma sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau suka gudanar da nasu zaɓen a bakin Sani Abacha Youth Center. 'Yan sanda sun rufe wajen da tsagen Shekarau za su gudanar da zaɓen. Sai dai sun bayyana cewar sun gudanar da zaɓen nasu, kuma Alhaji Haruna Zago shi ya lashe zaɓen kujerar shugabancin jam'iyyar APC a Kano. Kafin zaɓen shugaban jam'iyyar APC, wasu daga cikin sanatocin Kano da 'yan majalisar tarayya sun yi karar gwamnatin Kano akan rashin ba su haƙƙin gudanar da dimokuraɗiyya a cikin jam'iyyar. A halin yanzu dai an zuba ido don duba ɓangaren da uwar jam'iyyar ta ƙasa za ta karɓi sakamakonsu, wanda hakan zai tabbatar da shugaban jam'iyyar a jihar Kano. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da kashe shugaban Boko Haram tsagen ISWAP Abu Mus'ab Albarnawi. Rahotanni na tabbatar da cewar an kashe Albarnawi ne tun a watan Satumban da ya gabata. Albarnawi, wanda asalin sunansa shine Habib Yusuf, wanda ake zargin ɗa ne ga Muhammad Yusuf wanda ya assasa Boko Haram sama da shekaru 10. Babban hafsan tsaron Najeriya Lucky Irabor ya ce sun kashe Albarnawi kuma ya mutu, sannan zai ci gaba da zama matacce. Rundunar bata bayar da cikakken bayani akan yadda ta kashe shi ba. Ƙungiyar Boko Haram ta tsagi gida biyu sama da shekaru 2 wanda Abubakar Shekau ke jagoranta, waɗanda suka matsawa da kai har-hare. An kashe Abubakar Shekau a watannin baya, wanda hakan ya sanya ƙungiyar Boko Haram ta sake karaya, har hakan ya sa da dama daga cikinsu kan ajiye makamansu tare da miƙa wuya ga jami'an tsaro.
Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako, ko kuma ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Haka kuma za ku iya wato karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masauda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano,
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Al'ummar jihar Zamfara na ci gaba da zaman ɗarɗar biyo bayan ci gaba da kai hare-haren 'yan bindiga. Mutanen da ke ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda na ci gaba da fargaba tun lokacin da 'yan bindiga suka ci gaba da kai hare-hare a ƙauyukan garin. Sama da mutane 20 aka kashe a ƙasa da makonni 2 a garin, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Matashiya TV ta zanta da wani direba mai suna Abdullahi, mazaunin sabon garin Ƙauran Namoda, wanda ya tabbatar da cewar a iya zirga-zirgar da yake yi a kullum cikin firgici ganin yadda wato cikin firgici yake ganin yadda 'yan bindigan da rana tsaka ke tare hanya tare da sace mutane. Abdullahi ya ce 'yan bindigan na kai hari kan manoma da ke gonaki, sannan su farwa matafiya ga wanda tsautsayi ya ritsa da shi.
Bayan ya buge shi da motar bindiga, Allah ya sa bai faɗi ba, hakan nan ya samu ya tsere, har suka kawo bakin gwada ya nan bakon gebe. Ina zuwa bakon geben shi ne sai mun kada ke da ya nuna wannan bayani, za mu tafi zuwa ɗaya ne ke. Mun ta sama wani ƙauye cikin wani gwabi da wani guri aka ce masa tashar tawaye. Muna kai wa kusa da gurin hankali da zai ko muka ga wasu jihohi. Yadda ba hankali yawa mai hawa. Shi ne sai ya ce min ya aminu, ya ce ah, wancan ko mutanen can ko mutanen kirki ne, ba barayi ba ne. Sai wani mutum ya ce lallai wancan mutanen barayi ne sun kai. To daga nan shi ne sai muka yi kwana muka dawo. Yake a gaskiya wani ɓangaren ana samun sauƙi, ba a cewa ba a samun sauƙi. Dai da hukuma ta ɗauki mataki akan waɗannan abubuwa, ba a cewa ba a samun sauƙi, ana samun sauƙi.
Na'am.
Ana samun sauƙi, amma kuma har yanzu dai akwai sauran a kusan tun da aka sa waɗannan abubuwan da aka yi, har yanzu babu sahib da za ka an ce ga abin da ya faru ko ga hanyar shukari ko kuma ga dai wata hanya.
Ya ƙara da cewa duk da matakan da gwamnatin jihar ta ɗauka, har yanzu jihar na fama da hare-haren 'yan bindiga, musamman yankunan su. An katse layukan sadarwar wayar salula a jihar Zamfara domin ɗaukar mataki akan 'yan bindiga da suka ɗauki tsawon lokaci suna ta'addanci a kan jama'a.
Rundunar 'yan sanda a jihar Akwa Ibom ta kama mutane 138 waɗanda ake zargi da aikata laifuka daban-daban a jihar. An kama mutanen waɗanda suka haɗa da 'yan fashi da makami, garkuwa da mutane, fyaɗe da sauran miyagun ayyuka. A yayin da yake jawabi lokacin da yake gabatar da masu laifin a gaban 'yan jarida, kakakin 'yan sandan jihar SP Odiko Macdon ya ce an kama mutanen ne a cikin watanni ukun kusa da na ƙarshen shekarar da muke ciki. Daga cikin waɗanda aka kama akwai wata makauniya da aka kama ta da ƙwarangwal ɗin kan mutane a gidanta. Sai dai matar ta ce ba ta da masaniya akan kawunan mutanen da aka samu a gidan nata. 'Yan sanda sun zargi matar da haɗa hannu da masu amfani da sassan jikin mutane domin wata buƙata ta daban. Tun dai rundunar ta duƙufa don zurfafa bincike akan mutanen da aka kama, sannan za su gurfanar da su a gaban kotu da zarar sun kammala bincike akan su. Aƙalla mutane 12 ne suka rasa rayukansu a sabon harin 'yan bindiga da suka kai ƙauyen Sakajiki da ke ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda a jihar Zamfara. 'Yan bindiga sun kutsa kai cikin ƙauyen a ranar Alhamis da daddare, sannan suka fara wato suka ƙone shaguna guda 19 bayan sun kashe mutane. Daga cikin motocin da suka ƙone akwai motocin 'yan sanda guda biyu wanda 'yan bindigan suka ƙone a cikin motocin da suka ƙone a garin. Wani shaida wanda abin ya faru a kan idonsa ya tabbatar da cewar 'yan sanda sun yi ƙoƙarin daƙile harin, sai dai al'amarin ya fi ƙarfinsu sanadin yawan da 'yan bindigan suke da shi tare da makamai masu ƙarfi da suke da su. Rundunar 'yan sanda a jihar ta bakin kakakinta SP Muhammad Shehu sun tabbatar da faruwar lamarin, sai dai basu bayyana adadin mutanen da suka rasa rayukansu a sakamakon harin ba. Muhammad Shehu ya ce 'yan sandan jihar na iya bakin ƙoƙarinsu kuma za su ci gaba da ayyukan tsare rayuka, lafiya da dukiyoyin al'umma. Haka kuma za su ruɓanya ƙoƙarinsu don ganin sun shafe tarihin 'yan bindiga a jihar Zamfara. To sai ƙasashen ƙetare. Hukumomi a ƙasar Saudiya sun sanar da soke dokar bayar da tazara a masallacin Ka'aba da na Madina. A wata sanarwa da hukumomi a masallatan biyu suka sanar, sun ce za a ɗage dokar ne gaba ɗaya daga ranar Lahadi. Hakan na zuwa ne bayan da ma'aikatar harkokin cikin gida ta bayar da umarnin buɗe masallatan gaba ɗaya tare da sassauta dokar wanda aka saka don gudun yaɗuwar cutar corona a baya. Sassauta dokar na nufin bayar da dama wajen gudanar da ibada ba tare da tazara ba a yayin gudanar da sallah ko Safa da Marwa ko kuma yin ɗawafi. Amma hukumomin sun ce mutanen da aka yi wa allurar rigakafin cuta har sau biyu su kaɗai ne za su ci gajiyar rage dokar. Hukumar Saudiya ta sanya dokokin bayar da tazara da sauran dokoki a ƙasar domin hana yaɗuwar cutar corona. An fara sassauta dokar corona a ƙasashe daban-daban bayan samun raguwar masu kamuwa da cutar, yayin da ƙasar Saudiya ta ci ƙarfin cutar wajen yaƙi da ita. Duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai anjima.